Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Eh, Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata. Eh, na shirye-shirye da faɗakarwa, Mama Afirka Hausa TV. Shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Husaini Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike nan malam ne. Cikin shirin mashakata, cikin shirin mashakata. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka.
Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu shakata. Shiri na musamman da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa a har kullum a har yanzu ma. Sunana Hussein Abdulkadir dan Hajiya, kuma a yau a cikin shirin muna tare da
Sa'ida Aminiya.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman Tanko Ibrahim.
Na mata.
Wanda kuka sani Na malam.
Sunan shi Suleiman Tanko Ibrahim na mata a har kullum a cikin shirin mu shakata.
Malam.
Da ni da su ne yau za mu shakata tare da ku, amma kada ku manta, a bisa al'ada da kuma ka'ida na shiri, muna zuwa hutu ne takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu tsindima sannan mu kafta. Muna dawowa.
Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Eh, Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata. Eh, na shirye-shirye da faɗakarwa, Mama Afirka Hausa TV. Shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Husaini Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike nan malam ne. Cikin shirin mashakata, cikin shirin mashakata. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ina muku barka da karasowa.
Barka ka da warhaka.
Eh, kin san yau da yake tun da kin shigo, kullum kullum ina ce ma wani shi na mata ne, wai sunan shi mai daɗi, baki ji ba? Idan da ni irin waƙar rapping ɗin nan nake, sai in ce
Wai abin da ya sa ka gaya mun shine ya sa ka gayyace ta mana, da yace ita na mace.
Ni ba haka na gayyace ta ba.
Ni bari gayyace mu neman malam mana.
A'a, kai shiru mana. Ka san kin san komai ana faɗin gaskiya ne. Yanzu inda rapping nake, in na fara Tanko na mata, kin gani, baki ji abin ya tafi.
Gaskiya. Kamar wani mawaƙi da ya waƙa wai shi komai na mata ne.
Ya ce komai na mata ne. Ai, bari ni man ba ku haka na. Komai na malam ne, har da Tanko ma na malam ne.
Ƙarya kake. Masu kallo, a har kullum shirin mu shakata shiri ne da yake kawo muku nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa a koda wani lokaci. Kuma kada ku manta, a koda wani lokaci shirin mu shakata yakan tattauna ne akan maudu'in mu na farko, wato wasa ƙwaƙwalwa. A wasa ƙwaƙwalwa.
Wasa ƙwaƙwalwa.
Ka san idan muka wasa ƙwaƙwalwa sannan sai mu wasa
Wasa ƙwaƙwalwa sai masu ilimi.
Gaskiya ne wannan.
To a yau ma kai kada ku manta, za mu fara da wasa ƙwaƙwalwa kafin a ce mun je ga wasu shirye-shiryen. Kasan akwai wasa ƙwaƙwalwa kuma akwai waƙoƙi zafafa har guda biyar.
A Kasan a cikin mu shakatan. A bayan wasa ƙwaƙwalwa nan sai mu dan ba su wayannan zafafan guda biyar nan.
Daga zuciya.
Sai a dan fito daga zuciya, a zo daga zuciya kuma daga heart, in ji Turawa sun ce daga heart.
Daga heart. Daga zuciya.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yanda ake suburbuɗo kalamai daki-daki.
Ah, kasan mun yi sa yau ga na mace. To za mu je irin kalaman kan nan wanda kace faɗa wannan.
Wallahi.
Kasan wayansu suna can suna kallo amma ba su iya ganin ka su gaya maka cewa ai ina son ka. Ka gane? Yanzu ga mace a nan a cikin
Kar ka cika zurfafawa. Kana so ne ka doje ka zama, kin gane, yana so ya doje saboda an ce na mata.
Gaskiya ne. To ai gwara a ce mishi na mata ɗin ai.
Kin ga yana so ya
Ai ya fi saboda shi na matan ne.
Ya fi daɗi.
Wato ku kun ɗora ni a matsayin na mata kenan.
Eh.
Masu kallo, yau shirin Mu Shakata a cikin kuma wasa ƙwaƙwalwa. Wasa kwakwalwan tambayanta kawai ba wata tambaya ba ce. Ka kafta mana amsa, mu kuma mu kafta maka kati har na ₦500 a take ba tare da an motsa ba. A yau wasa ƙwaƙwalwa ya zo da wannan 'yar tambayanci. Muka ce a cikin tambayan, a wannan abun da zan faɗo za a iya cin shi ɗanye, sannan za a iya soyawa a ci, sannan kuma za a iya jiƙawa a ci, amma idan aka dafa sai dai a zubar. Menene wannan? Zan ƙara maimaitawa. Za a iya cin shi ɗanye, sannan kuma shi abin da muke so mu ji sunan shi, za a iya cin shi ɗanye, sannan za a iya jiƙawa a sha, sannan kuma za a iya gasawa a ci, amma idan aka dafa sai dai a zubar, wato ya lalace kenan ko?
Gaskiya ne.
Dan ko za mu jefa maka wannan tambayan ne ka suburbuɗa masa amsa, dan na san kafa jarumi ne.
Ai, ka san idan na ba da hansa yanzu na ba ka so wayansu su ci kati kenan. Wayansu suna nan yanzu nan masu kallon mu suna nan suna addu'a Allah Allah su kira ko kuma su tura sako su ci katin nan.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To ya kamata ce na dan ba su wannan, mu dan ban musu katin nan kawai.
Su ci ko?
Ka gane, su ci.
Ai kai bana jin ka. A to masu kallo, zan ƙara maimaitawa sannan kuma in ba ku namba wanda za ku iya kiran mu ko kuma ku tura mana saƙo, ko kuma ku je kan Facebook handle ɗinmu ku tura mana da amsan kawai, mun kuma za mu tura muku da kyautanku. Muka ce a cikin tambayan na wasu ƙwaƙwalwa shine wannan abin da zan faɗo, muna so mu ji menene shi, wani abinci ne.
To.
Za a iya cin shi ɗanye.
To.
Za a iya jiƙawa a sha.
To.
Za a iya gasawa a ci, amma fa idan aka dafa sai dai a zubar.
To, masu kallo dai gare ku wannan tambaya take dan ba gare mu ba.
Eh to za ku iya turo mana saƙuna ko kuma ku kira mu akan lamba kamar haka: 09085610655. Zan ƙara maimaitawa, 09085610655. Idan Allah ya ba mu mai rabo sa'a.
Mai rabo sa'a.
Allah ya ba mu mai rabo sa'a.
Amma kuwa wanda bai ci
Ga wani can na hango shi yana ta faman danna wayarsa. Ina ganin so yake ya cinye wannan katin ya lashe wannan gasan.
Kike gani zai iya? To ai mu ma muna so a kullum.
Ƙwarai da gaske.
Malam, ai ka gan katin 500 ba wasa ba ne.
To ai ba ku ji ba.
Gaskiya. Musamman ma a marar nan na yanzu.
Irin masu soyayyan nan suka samu katin nan ta 500 yau.
Kuna so in buga maku kwakwalansu saboda mun ce wasu ƙwaƙwalwa.
Eh.
To ku saurare ni, kuma kila kwakwalwanku ta ɗau caji. Ka san malamin Hausawa a fagen fannin waƙa ya ce zuciya bari zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar da baki ba zai furta ba.
Gaskiya, gaskiya.
Na gode. Kai ma ka ce dai shahararren mawaƙi ne kai.
Ka ce ka kawo mana alan waƙa kenan.
Eh mana.
Gaskiya ne.
Baka ji ba fa, zuciya bari zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar da zuciya ba zai furta. Ka gani?
To, Bari masu
Zuciyar ne.
Ka ce wannan waƙar sarki ne kenan.
kallo su dan sha.
To mu je mu saurari wannan waƙa.
Masu kallo su dan sha wakan nan da
Su shakata da wannan waƙa. Masu kallo, mu je mu shakata da wannan waƙa, muna da.
Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar da baki ba zai furta ba. Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo kan batun soyayyar da baki baya furta ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, babu sarki face Ubangiji gwani lillahi, mai tudawilin nas da zuciyar su jalla ilahi. Ya tabara buwayi muqallibul qulubu ilahi, ka tsare harshe na da.
Daga batun da ba khairi ba. Kar ka yarda ya zamuto wa zuciya ta zama tsanina. Kar ka yarda ya zamuto harshe ya zama linzamina. Kar ka bar ni da kaina sa hankali yake tashina. Kai mini ilhama da ilimi cikin lamurana. Duk abin da na saka a zuciya ba zai illa ba. Sake-saken zuci na tuna suna damuna. Kaga hoton zuci da zai fito waje dangina. Dukkanin kyaukyawa a take zai zamo mummuna. Dukkanin mai ƙarfi a take zai zamo rarrauna. Duk abin da ka kalla muni da kyau ba za ka rabe ba. Dukkanin wasu wasi da kan saurara a zukata, dukkanin kai komo da dawurwura na zukata, ko hakaice hakaice harara da ke a zukata, kan batun soyayya da ke gallaba ta zukata, kan yawan kintace da kirda da ba kairi ba.
Kwakwalwa tana kai sako. To wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kun ji ko? Zuciya barzance, ƙwaƙwalwa ta kai mana ta aiko mana.
Ka ce ma ai Ai yanzu ma ina tsammani ma mutane kwakwalwan ta riga ta yi ɗau caji, ta ɗau caji, ta kai saƙo
Ta ma kai saƙon ma, ta ma kai saƙon.
Ka san wani lokaci ana buƙatan ita zuciya ta ɗan dinga tsagaita saboda ƙwaƙwalwa ta yi tunani.
yanzu haka.
Ta huta ba.
Lokacin da muke muna alan waƙata, muna shaƙatawa wakan nan, sai ga wani ya tura mana sako.
Shaƙatawa. Yawwa.
Sunan shi Idris Abdul Idris Suleiman. Ya ce, amma bai kira sunan garinsa ba. Ya ce goro ne.
Goro.
Malam.
Mai waƙa?
Irin wakan da kake yin nan. Mutumin na ya kofsa.
Ya tuntsuro ta goshi.
To, ai goro ana dafa?
Gaskiya ba a dafa goro.
Goro ana soya?
Ba a soyawa.
Ba a soya.
Ana gasa?
Ba a gasa.
Ila idan za a haka ji, ila idan za a yi auren irin su tike, kin san ana kai, ila kin san ana zuwa a je shi da yake na mata ne, amma kin san idan za a yi biki, musamman a al'adar Hausa, ana zuwa a kai goro, to kila ana gasawa sai a kai.
A'a, ba ma al'adan Hausa kadai ba, kowane al'ada yawancinsu suna kai goro.
To kila kai kuna ku ana gasa goro a kai.
Ka gane? Ban taba gasa.
Sai ya zama Sai ya zama goro house.
Inda aka gasa goro gaskiya.
Da aka
Kin san abin da yasa na sa mai goro house?
No.
Saboda an gasa shi zai zama goro house.
A'a. Bari in ce, idan aka soya kuma ba sa a kira soyan goro.
To wannan ya faɗo kuma ta goshi.
To,
Kaga a nan ma ni ma ina da wasu daga cikin tambayoyin. Wannan ya ce wannan ba komai ba ne illa ta soyi gyaɗa. Ba shi ba ne. Gyaɗa ana soya ta, sannan kuma za a iya cin ta ɗanya.
Ba wai ba ma mun sha kunun gyaɗa nan ba?
Eh to, amma ai kunun gyaɗa an je an niƙa.
Sannan kuma ana dafa gyaɗa.
An nika.
An niƙa. Ana dafa gyaɗa.
Kuma ana dafa gyaɗa.
Ana dafa gyaɗa. Yes. Ana dafa gyaɗa.
Yes. Ana dafa gyaɗa, ana soyawa, amma kuma ba a jiƙawa a sha.
soya.
Ana kuma gasawa.
Ai kun rikito, ba a jiƙawa a sha. Kin taɓa ganin mutum ya jiƙa gyaɗa ya sha?
Amma wannan ba shine ansan na wanda ba abin da muka tambaya can nan ba.
Ai, Ai ni ma na tambaye, kun tambaye ni sai na tambaye ku. Ai ba ku taro ni ba, kuma in ma kun taro ni kun san zan sha kwana, saboda na san ba shine amsan ba.
Yanzu kana ji na?
Gyaɗa ba shine amsan ba, saboda mun ce wannan abun a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa za a soya, za a ci kuma ɗanye.
Wanda ake soyawa? Za a dafa. Ok, ba za a dafa ba.
Kana ji ko? Za a soya, za a ci ɗanye, za a gasa, amma ba za a dafa ba.
Eh. Ba za a Tsaya ka ji.
In an dafa sai dai a zubar.
Za a soya A ci, za a ci ɗanye, sannan kuma za a iya jiƙawa a sha, amma kuma idan aka dafa sai dai a zubar.
A ci.
A jiƙa a sha.
Wannan sai malamin mai Hausa.
Haka ne kuma.
Kun ga kun rikito, kun yadda kun yi rikito?
A, ni ma na yarda da ka san ni yanzu ba zan ce na sani ba, kuma zan ce na sani.
Ni na rikita, na rikito tuntuni
A aji, a irin aji uku nan, Idan aka tambaye ka baka amsa ba, sai a ce she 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 she.
ai wannan kati.
Akwai wani waƙa da ake muna yara a makaranta wanda ake cewa takwali mai ƙaton kai ko guda bai samu ba, in ya samu sata ce, ya yi asaran biran shi.
Mutaba ne.
Ish ish ta hizauna.
To kuma ish ish ku je zauna.
A'a, su ma ish ish.
Masu kallo, kada dai ku shafa, shirin shakata ne har yanzu yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa.
Ka san ni ana tura mun sako sosai. Ya haƙuri, bari in dan karanta wannan.
To, sako daga
Wannan Halima ne daga garin Mina.
To.
Ta ce wato amsan shine wake.
Wake ba a ci ɗanye.
Wake?
Waye zai ci? Ko a garin ku ana
Ina tsammani wannan
Wake kuma ana dafawa ai.
Amma na fi so ka maimaita wannan question, wannan tambaya ba saboda mutane ba su gane ba, suna tunanin ko abun da ba a ci da ni.
Ana dafa to amma Tambaya. Okay. To shikenan.
Ka gane? Saboda wake ba a ci da ni.
Gaskiya ne.
Eh, tambayar ita ce, wannan abun da muke neman sunan shi, za ka iya cin shi ɗanye, za ka iya jiƙawa ka sha, za ka iya gasawa, wato soyawa kenan, za ka iya soyawa, amma fa idan ka dafa sai dai a zubar.
To ko ni man baka ansa ne?
Ba ni.
To na baka ansa, ba ni 500 na soya beans.
Ni kuma in ni ne, ka san me zan ce?
Ba ki ga fuskar shi ba kafin ya faɗi
Soya beans.
Amma ka san ni ne me zan ce? Me zan faɗa? Magani.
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 Magani, kin taɓa soya magani kenan. Daga gani a garin tsami ne ana soya magani.
Magani ne idan ka dafa shi sai dai ka zubar da shi, amma fa maganin na bature.
Na bature.
Na bature, dan na gargajiya ana dafawa.
To idan aka soya fa?
Sannan in aka soya, ka san gyaɗa ana cewa ta soyi gyaɗa, ai yare ta soyi gyaɗa, maro maro gyaɗa.
Ka gane, kana ji na?
Eh.
Ta ba da inji wa ta ba da amsa nata a ta ɓangaren ta. So, kuma ka san inda aka samu maza, an ce ana dan abun da maza suka yi, mata ma suna dan samun ƙoƙari suna yi.
Gaskiya ni zan ce magani ne.
So saboda haka ita yanzu tana nan tana representing mata ne. To ya kamata ba bai kamata ce mun bar su a baya ba, sai mu dan ba ta shakata nata saboda amsan da ta bayar nan, saboda magani ba a taba soya shi. So bari mu dan ba ta a indosa.
Ka san yawa indosa ba, gaskiya wannan indosa za mu kai.
A dogon ja. Kina ji, ki yi cool, in ji wani mai shiri, Allah ji kanshi, ya ce "Cool your mind", in ji Ibro kenan.
Cool your mind.
Bari mu ɓaci wakan nan sai ki dan cool your mind.
Ka san ya ce sai doki ya kai A kwalliya ta yi za ka ji
Doki, yawa. Yanzu ita bata kai doki ba, bata ci ba. To masu kallo, mu shakata da Gwanja.
Indosa, ayyare indosa, ayyare indosa, ayyare indosa, sha ruwa ruwa. Mai sauraro na, bana sauti ya sauya, faɗa wa mai fafi gora, yau ce ranar tafiya. A dogon ne ga wani baiti na shirya, mai dukan sauti, buga ganga mai taken a sha ruwa ruwa. Ya dogon ne na aminin dawayya, a sauya salon taku inda gidana ya sauya. Lokaci in har zai zo maka baya bani sai ka shirya. Mai sauraro na dan jin daɗin gangar bi ni muje fagen rawa. Ayye, wasu na ji suna magana, wai mata muka wawaka, kuma in na kaɗo sautin har da mazan sai sun taka. Kai ya zama dole ne za ya fito ranar shuka, sai doki ya kai doki a kwalliya ta yi za ka jiyo ƙarar rawa.
Na ga wani can kuma ya soma. Wani in ya zo ku sanya ido, wani zai koma. Mun gode wa Allah, bai cikan mu sun kankama. Ƙarshen mamaki, akuya ta sa kura tana majaujawa.
Yanzu ya bari tambaye ta mana, yanzu kin sha ruwa da amsa naki?
Eh, na sha ruwa gaskiya, na sha ruwa, na sha ruwa sosai.
Kai baka ga har gyara zama ta yi ba.
A ta gyara zama.
Na sha ruwa sosai.
Ah, in ji turawa irin glass da ta sa yau nan, sai in ji mutumina, Allah ya sake ji kanshi, ya ce wai ya sa glass, ya ce, "No kunya, no kunya, no kunya." You understand?
To ke ma no kunya ne.
Yeah, there is kunya gaskiya. Akwai kunya gaskiya, akwai shi.
To ka san menene?
Eh.
Sai da muka je shan ruwan nan, ka san ka ce mata indosa a yare indosa a sha ruwa ruwa.
Eh, indosa,
Aminiya ta sha ruwa ta Da fatan kai ma ka sha ruwa ka ƙoshi.
Ta sha ruwa. Ah, gaskiya baka ba.
Saboda kin san menene? Yau a shirye nake bayan wannan wasa kwakwalwan da muka ba mutane suna ta wasa kwakwalwansu, domin ga mu da saƙonni yanzu a nan. Kafin mu karanta, shi ma wannan ya baki ruwa kin sha, shi kuma zan ba shi abinci ya ci.
Gaskiya ka bashi karama mu.
Yawwa, kin san menene? Kin san mutumin nawa?
Ka san a Hausance aka ce an ba mutum ruwa ya sha, an ba shi kashi.
Yawwa.
Ya ba karama mu.
Ya miki bulala. shi ma bari
Ya mun bulala, kai ni ma karama.
ina Eh.
Malam, malam, yanzu ga mu ga kai ga yan kallo. Ni ma zan faɗi kalma. Kalma ce nawa. Ni ma wasa ƙwaƙwalwa yanzu ya dawo tsakanin ni da shi. Zan faɗi kalma kuma ya faɗa mana kalma.
A masu kallo, ku canja tashan nan tukun.
To masu kallo, kada ba zai gudu ba, zai faɗa mana wannan abu.
Idan muka ba da amsa za mu zo.
Kana ji? Malam na mata, yau idan bai bamu wannan amsan ba ya cika na mata. Idan muka zo zaka dinga gaya mana cewa kai
To me yasa kake damun shi da na matan? Ai shi na mata ne ai.
Yawwa.
Na matan ne ai. Menene a ciki?
Baka gani ba har ma da style ake faɗa ma na matan ne.
Ka ce kai na matan ne. Eh, na matan ne.
Ina jin ku kuwa?
Bari ka ji.
Hello, ina jin ku kuwa? Kai.
Kin gani akwai abin da ake ce ma zaurance. Yanzu za mu shiga zaurance. Kai jan mutumin nan, ka ɗauki jan sandan can, ka kori jan akuyan can mai cin jan masaran can na gaba da gonan Jatau.
A'a, wallahi bari in gaya maka.
A wannan shine zaurance ko?
Shine.
Asnas Oscars Isris Masgasnas na shi ne kasas asbestos ne ke ce so.
A masu kallo haka,
To, yanzu an fara samun matsala a cikin studio.
Masu kallo, ina zuwa, wai bari kai in baka, bari kai in ba su amsa. Masu kallo, tambayar mu a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa ita ce wani abu da ake ci, zaka iya cin shi ɗanye, zaka iya soyawa, zaka iya jiƙawa, amma idan ka dafa Labari dan sai dai ka zubar.
Jiƙawa. Sai dai ka zubar.
Wannan abin tunda sun kasa ci, kuma muna da wasu shirye-shiryen a gabanmu, kuma saboda yanayin lokaci za mu ɗauki wasu tambayoyin, sannan kuma sai mu faɗi amsan.
Ya haƙuri.
Ba a cika ba kenan.
To.
Basu cika tun.
Ina zuwa dai, ina zuwa, saurara tukun. Wani kai. Ka ji suna?
Sunan ne ya burge ka koko?
Ban taɓa tsammani wannan suna zai kalli shirinmu kuma ya ce wai shi zai ba da amsa.
To.
Amma na san wannan an haife shi a arewa ne. Na san shi ba Bahaushe ba ne, amma na san an haife shi a arewa ne kuma ya girma a arewa ne.
To.
Wani suna ne kake tunani irin wannan?
A'a.
Wani yare ne? Wani yare?
Mudi.
Mudi.
A Mudi.
Mudi ai Bahaushe ne.
Mudi Bahaushe ne. Mudi zai iya cin wannan.
Yanzu in ma in kai ka in ka san wani irin yare ne.
Ni na san wani suna ne.
Okay.
Chinedu.
Ah, kina kallo tam na
Satan amsa. Anya, anya Aminiya a aji ba kya irin haka ɗin nan kuwa.
Gata tana kallo tam na, tana kallo To,
Ta yi satan amsa ne.
Malam, albishirinka.
Goro.
Mutumin nan ya ci kati.
To. Eh, ai muna so ko da ba Bahaushe ba ne in ya ci.
Kai. Wallahi wallahi wannan
Saboda ka san menene?
Amma dai Amma dai a bincike sunan shi, in dai har ya ci wannan abun ba sunan shi Chinedu.
mutumin ya burge ni. Haba da Allah, wai gaskiya sunan shi.
Ai ina so ku gane wani abu. A ko da yaushe Bahaushe, Igbo, Yoruba, kowane irin yare kake, dukanmu ɗaya ne.
Yare. Haka ne.
Wannan ya kamata a ce ka karanta mana ma idan ya ci wannan ya kamata mu bashi saƙo.
To, gashi. Ya ce ni amsar na shine
Za mu ɗauki a kira kafin ka faɗa mana wannan.
Okay.
Ina ga muna da kira a nan. Assalamu alaikum.
Wannan ya sauka daga kan layi. Muna jin ka.
To, in fada ko mu dan jira?
A'a, faɗa dai.
Masu kallo, in fada ko mu dan jira?
Eh. A'a.
Ah, ka faɗa muna.
Mun baka gari in dai Chinedu ya cika bashi, saboda ina da babban sako ga Chinedu.
To, Ya ce sunana Chinedu Chukwuemeka.
To.
Wannan shine ake kira.
Ya ce-
Sunana Chinedu Chukwuemeka. Wai amsar shine aya.
Wannan gaskiya ne. Kin ga
Mu tafa mishi muna. A'a, malam.
Wannan yayi ƙoƙari sosai. To amma kuma na gaya muku dama tun kafin a faɗi wannan amsa. Amsan, masu kallo, har a kullum ita ce aya.
To amma anya wani bai zagaya ta baya ya gaya mishi wannan ansan ba?
Anya wani bai zagaya ya
Ai na gaya muku mu dinga ɗaukan kanmu a matsayin abu ɗaya. Kowane addini kake, kuma kowane yare kake, kuma kowane al'ada kake, dukanmu 'yan adam ne kuma ɗaya muke.
Wannan satan ansa ne.
Ni a karin kaina ya kamata in ba mu Chinedu saƙo, saboda wannan karin tsumagiya zan yi duka fyaɗe, tsumagiyan kan hanya, fyaɗe yaro, fyaɗe
Inji Adam Zango.
Fyaɗe babba.
Ya ce Tsumagiya.
Tsumagiya. Bari ki ji ma.
Gumbar dutse.
Gumbar dutse, igiyar ruwa mai sartse, ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo.
A'a. To, ka san abin da za mu yi?
Anya ka faɗe shi daidai kuwa?
Mu dan bashi wakan nan ya sha tukun.
In ya saurara ya ji saƙon da ke ciki.
Ka gane, in ya shakata sai Muka dawo sai mu
To da Allah
Gaskiya lalle kam.
mu yi mishi albishiri.
Mu haɗa mu ba mu Chinedu gaba ɗaya mu je.
Chinedu zai koji.
To, Chinedu,
Gumbar dutse, igiyar ruwa mai sartse.
An bar ni a nan.
Dan adam mai canza ne nasa na sama ke take na karkasa. Babu imani a zuciyar mu yanzu, kowa ta sai ke tasa.
Kun ji Adam Zango, zantuka zai girgo. Ku saurara ku ji zancen sa abin da Zango ya hango.
Eh, kaga zancen addini abin ya canza kalar launi. Bahaushe ya ɗauka cewa shi ne mai addini.
A'a, wanda duk ya ɗau Allah da Muhammadu manzansa, to musulunci ne tsani.
Idan ya murna sallah,
Kaji an ce wai tubabbe ne.
Katafawa na sallah,
Sai kaji an ce tuba ne.
Idan Igala ya ce Allah,
Kaji an ce sabon tuba ne.
In kaga ɗan tuba na sallah, Ne to ku sani a gurin Allah dukkanin ku musulmai ne, yan uwan kuma juna ne, Ƙur'anin mu guda ɗaya ne.
Shi ma sai kaji tuba ne. Kun ji Adam Zango, zantuka zai girgo. Ku saurara ku ji zancen sa abin da Zango ya hango. Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo.
To a masu kallo, kun san ko da wani lokaci shirin Mu Shakata shiri ne wanda yake nishaɗantarwa, faɗakarwa, sannan kuma ya ilmantar. Kun ji ko da kai da ni da ke da su duka abu ɗaya ne. Bai kamata a ce don wannan ba yarenka ba ne, ko kuma wannan ba al'adanka yake yi ba, ko kuma wannan ba addininka yake yi ba, ka dinga ɗaukan bambanci kana sa a tsakaninku.
Yare kana son Gaskiya ne.
Bai yi ba. Wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce mun janyo hankalin masu kallo wajen gyara. Amina, me za ki iya cewa akan irin waɗannan abubuwan?
Wannan gaskiya ne.
Saboda a har kullum muna so mu nuna wa mutane cewa dukanmu ɗaya ne.
To a gaskiya zan jawo hankalin masu kallo su sani cewa a nuna bambancin yare ko addini ko al'ada duka bai dace ba. Kowa da nashi, don wannan na nan ba za ka ce a don wannan na wannan na kyamace shi ba.
Sosai.
A'a, mu abin da muka sani cewa shine Allah ɗaya halicce mu.
Sosai.
Mu ne da muka zo muka rarraba kawunan mu, sannan muka rarraba addinin da ke tsakaninmu. Don haka ina ba ma masu kallon mu shawara da idan aka haɗu gaba ɗaya a gudu tare, sannan kuma a tsira tare.
Tsira tare. Wannan gaskiya ne, kuma ya kamata a har kullum jama'a mu sani cewa idan fa muna sa wani abu a cikin ranmu, kaman kanmu muke mawa, saboda duk abin idan ya je ya dawo, dole kanmu zai dawo.
Wannan gaskiya ne. Kanmu zai faɗa, wannan gaskiya ne.
Amma idan ka zauna, in ka zauna ka natsu kama kanka karatun ta natsu, zaka ga cewa idan ma muna yin irin wa'innan abun, muna dawo da tattalin arzikinmu ne baya.
Ta natsu.
Kuma Allah ya albarkace mu da arziki, Allah ya albarkace mu da abubuwa na ni'ima.
Gaskiya ne. Gaskiya
Ya kamata a ce mu dinga amfani da su wurin gina rayuwarmu.
Kuma inda zaka san wani abu shine cewa a makaranta, lokacin da muka je makaranta, za ga cewa ajinmu ɗaya, za ga cewa mun je dining tare, za ga cewa mun shiga class tare.
A yanzu ma a wurin ma'aikatanmu muna tare. To don me yasa ko za mu bambanta kanmu, ba za mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba?
Gaskiya a har kullum ya kamata a masu kallo mu dinga, ba ma masu kallo ba, gaba ɗaya duniyan ya kamata a ce mu dinga yi wa kanmu karatu.
To duk da haka dai muna wa Chinedu godiya
Ta natsu.
Sosai.
saboda ya burge ni.
Wannan gaskiya ne, ni kaina ya burge ni.
Ka gane?
Masu kallo a shirin wasa ƙwaƙwalwa an faɗi amsan, an ce aya.
Ya burge ni sosai.
Wannan gaskiya ne. Abin da muke nufi a nan shine, kin san ita aya za ka iya cin ta ɗanya, sannan kuma za ka iya jiƙa ta a ruwa, in ta jiƙa ka ci.
Gaskiya.
Sannan kuma za ka iya soya aya ka ci, irin soyawa nan da ake da siga.
Amma mu dai ba mu taɓa ganin an dafa ba.
Kwaɗayayin irin wa'incan na can gefen kwaɗayayyu, na san suna soyawa da siga.
A'a, ka kira suna.
Wai
Ka kira suna kawai.
Wai tike mai kai mishi ne haka ne da ya sa maka ido haka?
Ni dai
Ka san shi.
Ko dai yana ganin 'yan matan da suke falling maka ne shi yasa
Yawwa, yanzu kika magana.
Ba a yi mishi, shikenan sai ka sa mishi ido.
Ni Ni kin
Kina ji na? Komawanki ko jirgin sama ne zai ɗauke ki.
Ai, kin san abin da
Ai yanzu kin san masu kallo yanzu nan sun riga sun gane cewa ga abin da ya sa yake samun Ya
Ga dalili gaskiya.
Kun san abin da nake so ku gane?
sa mun ido.
Ya kamata ku gane ni na ce Tanko na mata. Ya iya yadda ne, ya yadda ya gani yadda za mu fara shiri zan haba. Abin fa da na faɗi gaskiya ne shi kuma
No, ai shi matan da kake faɗa daban ne. In ka ce na mata, wata kalma ce da Bahaushe ya ɗauke ta daban. In aka ce na mata fa, kamar wani bi ta zaizai ne fa.
Ka gani wanda ya ji Hausa.
Shi ne fa magana.
To wa ya sani ko dan kwalijan yau hula ne. Yanzu dai kina kare titi.
A gaskiya ina kare shi.
Tiki tiki ka ba a hankali.
Domin taikatawa.
Domin takaitawa. Kin san an ce Tanko, amma domin takaitawa sai ka ce tiki.
TK. Yawa. Amma na malam ne.
Sai ka ɗan mallake ido, sai ka mallake ido ɗaya fa, saboda cikin salo ake faɗin sunan tiki.
Kai kuma ɗan ha.
Diyar uwana ba.
Kai kuma ɗan ha.
Shi kuma dan Baki ji wani mutumi na ba zai ce wai akwai irin wani kirarin da wani tsoho mutumin mu yana kiran shi.
Ɗan ha. Ɗan ha.
In ya shiga ofis sai ya ce, zai fara sai a tuku ya kalle shi sai ya ce ɗin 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 ha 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 ha.
Kin ji kamar zai wa masu kallon mu amai. To kin san me nake so ki gane?
No.
Kin san ba mu da lokaci kuma ya kamata a ce mun je ga shiri na gaba.
Gaskiya ne.
Daga zuciya.
Har ka tuna min da wata waƙa, ban san ko Diwan ne ba ko M Sharif, ya ce daga zuciya da jini saƙonni na suke, in babu ke tilas in sha wuya.
Ka ce
Wannan gaskiya ne.
Ka ce mun kawo superstar.
Eh, superstar ba.
Tun da ma ita superstar ne.
Tauraron ɓoye.
Ka san yau muna da sa, ka san komi yayi normal, ina ta murmushi ko ta ina da ina gane tare da superstar namu.
Yanzu dai kafin nan za mu je shirin Daga Zuciya, kuma a cikin shirin Daga Zuciya a yau muna da tambaya wanda nake bukatan ka karanto mana ita.
Eh, tambayan shine sunana Halima daga garin Maiduguri. Wai menene so?
To,
Wai ko za menene so?
Aminiya, kin ji tambaya, menene
To, ko za ka iya bayyana mana menene so? Ko akwai saƙon da za ka tura?
Kafin mu bayyana masu menene so, ina da saƙo a gare su, saboda wannan babban aiki ne, kuma aikin da ni da ku da su ne masu kallo. Ya kamata mu bayyana masu menene so. Kafin na bayyana muku, zan gaya muku shi so ɗin ma wanda bai yin shi, shin da me yake more rayuwa tukunna? Saboda dole ba so ana nufin so tsakanin budurwa da saurayi ba, a'a, mu je mu kalli wannan tukunna sai mu gane shi so ɗin ma ne shi.
In ji mutumin ka.
Nura M Inuwa.
M ya ce,
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan bani da na yin so gaskiya ko da me ya zo mana.
Ah, oh.
Bar ganin laifi na so duka duniya ne ya kai shi sha Ka ɗauki kaddara. Yayin da ya yi wa waɗansu riga, waɗansu na can yasa suna bara. Mai mantuwa ma yana da kwanso a can cikin rai ba mai maitini.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan babu daina yin so gaskiya ko da me ya zo mana.
Ni na yi sa'a na ciki na saban tsayawa a ce na makara. Sammako ne na masu azama alfijir shi kata da zakara. Banda sona da wahalar sani me zai azabtar da masu kirkira. Bincike na da nai na gane gara a domin sani take gini.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan babu daina yin so gaskiya ko da me ya zo mana.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala. Gwargwadon hidimar da ka yi wasu shi ma za ya sa ka walwala. Idan ya yi maka wani ɗaurin da babba amma ka zaɓi ƙanƙani.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daina yin so gaskiya ko da me ya zo mana.
Ba siyaka da ba saidawa shi so ba abin biya ba ne. Ba aro ba a takurawa kan riƙe naka nawa nawa ne. Hankali ba ya firgitarwa shi kadai so gumi yakan sani. Nutsuwa a jiki yake sawa kamar an rufe ka da zani.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daina yin so gaskiya ko da me ya zo mana.
Malami ilimin sa amfanin sai yau tuni ga al'umma.
Ai.
Mai kuɗi a cikin
Ni wannan rausayawan da nake ganin kuna yi na mene?
Kar yayi tsangwama.
A'a, da gasken gaske kuke yi.
A'a, kin san idan aka yi maganan so.
Eh, so.
A, bari ina da wani magana.
Okay.
Halima, na san kina kallo na yanzu nan. Ki yi haƙuri. Idan in kina da saurayi ne to ki mu haƙuri, ko kuma in kin riga kin yi aure ne to ki haƙuri. Amma ba ki da aure yanzu kuma ba ki da saurayi, gaskiya ina son ki. Kuma da aure.
Saboda ka nuna mata kai masoyi ne, irin ka nuna mata menene so.
Malam, ka ji wakan nan kuwa? Kai, haba mana.
Eh, da Bari ka ji, da kwai saƙonni a cikin wannan waƙan, saboda abin da yake cikin wannan waƙan.
Ai, dole. Ita ne fa ta yi tambayan nan.
Amma fa ɗan ha, bari ka ji wani abu. Lallai ni yanzu na tabbatar da cewa Tanko na mata ne.
Ya ka ji.
Tun da daga tambaya shikenan ya yi ka cafe yarinya.
A'a, kin gane, yana so ya nuna mana menene so ne. So din yake so ya kai mata sako.
Wato,
A nan ba wai tare shi zan yi ba, kin gane ko? Shi wato Tanko na mata yana so ne ya nuna mata bai ganta ba, bai sanya muryanta yake ba, ma'ana ko kuturwa ce ko makauniya ce.
A'a, banda kuturwan dai da
Bari ki ji.
Kai,
makauniya.
Eh, Ya haƙuri, ya haƙuri.
ina son maka kyautan kuɗi ne. Kana da kana da canjin ₦5?
Ya haƙuri.
Ina son baka ₦1.
Haƙuri ma nake baka. Ka yi haƙuri.
Ka karɓi kuɗin nan da Allah, ya haƙuri.
Ni ma ka yi haƙuri.
Kai ka riga ka san zuciya na.
Na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Aminiya, saboda yanayi na lokaci.
To ita Halima me ta tambaya?
Ta tambaya menene so. Kuma kin ji wannan mawaƙin ya ce shi wanda ma bai so ku tambaye shi da me yake rayuwa.
Da me yake rayuwa.
Kuma a ciki ya kai wani saƙo, ya ce a bincikensa da ya yi da kuma nazari ya gane gara a domin so take gini.
Ma'ana idan ba ya ma fito fili ya nuna ma duniya cewa ba sai tsakanin saurayi da budurwa kaɗai so yake ba.
Wasu halittun ma suna soyayya.
Halittu.
To, Hajiya Aminiya, ki ce mutumin yana sauraron wakan sosai ma.
Saboda tana yin
Har da kalmar da yake ciki.
Eh, gashi na yana bin shi daki daki.
Malam gara.
Ai abin da ya sa baka ji ba aka ce mai mantuwa ma yana da kwanso a can cikin rai ba mai mantuwa.
Ga dai Halima can ta zauna ta ƙosa ta ji ansar tambayar.
Tun dama tun dama kin ji ko? Akwai wani abun nan da muka wani sunan da na wani foundation da na ce ya dan buɗe.
Okay.
Kin san Dan Hajiya a Soyayya Academy.
Dan Hajiya. Wow.
Shine na ce to idan an idan aka
Saboda akwai ranar da ya burge ni.
Gaskiya ne.
Idan aka buɗe Dan Hajiya Soyayya Academy, me za a koyar?
Gaskiya soyayya.
Soyayya ne za a koyar.
Soyayya za a koyar.
Aminiya, ya kamata mu taɓa Halima mu gaya mata shin menene so, tunda ta tambaya tana so ta san menene so.
To, Malama Halima, so dai wani abu ne da ɗan adam yake tsintar shi a cikin zuciyar shi. Ita soyayya ba a kai mata goron gayyata. Kawai mutum yana tsintar kanshi ne kawai ya je yana son wani.
No invitation.
Ba a kai mata goron gayyata kwata-kwata so.
Ji Turawa kenan.
Za a ga shi ita soyayya ba ruwanta da baki, ba ruwanta da fari, ba ruwanta da talaka, ba ruwanta da gajere, ba ruwanta da dogo, babu ruwanta da mummuna ko kai wane ne. Za ka tsinci misali duk rashin kunyarka, duk iskancinka, yanzu wata sai ta kalle ka ce kana burge ta. Wanda idan da ana kai goron gayyata ko a zaɓa wa za a so, ina ganin ba za a zaɓo wannan ba. Za ga wata baka da ko sisi kawai za ta kalle ka ta ce wallahi kai.
Shi yasa Shi yasa wannan ya ce idan idan ya maka wani ɗaurin da babba amma sai ka zaɓi kankani.
To soyayya kenan. Kuma ka san ta ya ake yin soyayyan nan? Ka san ta ake soyayyan nan take farawa? Wani lokaci za ka ga kawai wani ɗan ƙalilan abu mutum zai kalla tare da kai, kawai sai ya ji ka burge shi, kawai ya aminta da kai cewa son ka yake yi, kuma da gasken gaske.
Ya burge.
Zan faɗa maka, sai in ce zan faɗa ma masu kallo cewa akwai shekarun da ma idan mace ta kalle ka ta ce maka tana son ka, to da gasken gaske tana son ka ne. Kaga daga shekara 15 zuwa 20, idan mace ta ce duniya kai take so, to babu wani mahaluki da take so sai kai. Bata iya ƙarya a wannan lokacin ba. Idan mace ta kalle ka daga shekara 25 zuwa sama ta ce tana son ka, to ka yi kwankwanto me take so a tattare da kai. Ka fahimce ni? Amma a wa'annan lokutan shekara 15 zuwa sama, 20, idan mace ta ce ma tana son ka ko ta ce ba ta son ka, to wallahi ka rabu da ita. Da gasken gaske ta tsane ka ne kawai, ba ta son ka.
Wannan gaskiya ne. Ita kuma wannan Aminiya Soyayya Academy za ka ce, tunda ni ka ce Dan Hajiya Soyayya Academy.
Ba ta son ka.
Ka san ni dan malam ne. Yawa.
A zuwanka irin na mutumin kirkin nan.
Oh, ka san ko Allah da manzonsa ma so akwai so tsakanin su.
Wannan gaskiya ne.
Da uwa da yaro akwai so.
Akwai soyayya, wannan gaskiya ne.
Ka dubi hata dabba da mutum.
Akwai soyayya.
Akwai so.
Bari in baka misali. Ka gan kare, in mai gidan na zuwa zai shigo gida, zaka gan ya gudu yana da wani abun nan na bindi, rawa da bindi bindi.
Ya gudu, da bindi, Mai gida ya dawo.
So ne.
Gaskiya ne.
Amma a ce ni bako ne, sani ba, haushi zai maka saboda ni bai da suna.
Haushi zai maka ya kora. Kamar na gidana in ka zo kora ka zai, saboda kai ɗin nan baka jin magana.
Yawwa.
Kana zuwa zai bi ka, ni kuma zan tsaya in kalli fim ne kawai a lokacin. A wato Aminiya, kin san ni kuma na gane abin da kake nufi. Ni kuma ana abin da zan iya cewa, kin san na faɗi tun a farko, shi so ba sai tsakanin budurwa da saurayi ba. Saboda wasu sun ɗauka duk inda aka ce so an taɓo fannin budurwa da saurayi. Ni kuma a tunanina da kuma nazari sai na gane wannan ma kuskure ne. Abin da ya sa na ɗauke shi kuskure shine rashin so da ba ma sawa a zuciyarmu shi ya kawo wasu ɓaraka a duniya gaba ɗaya. Saboda inda muna son junanmu gaba ɗaya, to ba za mu taɓa samun taɓara ba. Wannan dalili da ya sa na faɗa haka, yanzu in kika duba ana yawan kashe-kashe, zubar da jini.
Da kuma a lalata dukiya. Yau idan mun ɗauki so a matsayinki na wacce ban ma taɓa ganinki ba, kawai daga ganinki sai na nuna miki so. Gobe idan na ganki, ko da ni mugu ne a hanya ma, in aka ce in kama ki misali in zubar da jininki ko kuma in yi wani abu, ba zan iya ba saboda akwai so a tsakaninmu. Idan kuma ka so na kusa
Amma fa baka san wani abu ba. Soyayya fa ba haka take ba, dan hajiya. Dan ha. Ba haka soyayya take ba. You can love everybody. Ba ka iya son kowa ka ce kana son kowa.
Idan ka so wanda kake so, shi ma zai so ɗayan shi. A haka za ku raba maka.
Eh, amma abin da take tambaya shine cewa menene so? Ka gane. Ba ka iya son kowa saboda zuciya ba kowa take iya so ba. Haka kawai zaka iya jin kawai jinin ka bai haɗu da wani ba. Ka gane? Yawwa.
To masu kallo, musamman ma Halima, ya kamata ki fahimci menene so, wato love. Kin san ni a koda wani lokaci ina son Ko?
Kuma kalmar nan daɗi ne da ita. Ka ji mutum an ce maka "I love you."
Ya kake nuna mun?
Malam, bari karanta ma sako. Halima tana kallon mu.
Eh, wato Halima
Ta ce Malam Tanko, na kawo gaisuwa. Na ji sakonka da ka tura. Ni ma ina son ka. Oh, an mana aure.
Shi yasa tsaya ka ji.
Mama, baba, a mana aure.
Ka isa aure ne? Ai ni ya kamata ka zo. Kin yadda na mata ne.
Yanzu ni na mata ne.
Yanzu na yadda, na yadda.
Na mata ne.
Na yadda.
Kin ga har wani idan shi ƙara
Har wani shauƙi yake.
A'a, baka gane ba.
buɗewa yana wani shauƙi saboda an ce mai so.
Yarinyar nan ban taba ganta ba. Ban taba ganin ta ba, ba mu taba hadu ba. Ta yi tambaya menene so. Ni kuma na ce irin macen da za ta yi irin wannan tambaya, gaskiya idan tana soyayya da kai, haba yaro, ka je ina ka zo gida, ka zo ka sa kafanka a gado.
Kin san me yake bani dariya?
Yarinya ta zo ta ce ka ji mana, ka ji mana.
Kin san me yake bani dariya? A lokaci ɗaya an goge mai hadda.
Wallahi an goge mishi.
Eh, to na yadda da maganar da kika yi.
An goge mishi haddar shi.
Gaskiya kin faɗi asalin me ma'anan ma menene shi so.
To bari tun shekara nawa ne yake sai yake gaya mun ni in yada a ce ni dan mata ne.
To kai kuma kaka bari in tona maka asiri da wadda kake so.
A'a, ke kuma ya ki ji.
Ka sake.
A'a.
Kada ka taba haƙa ramin da ba shi da dalili.
Wanda yake so, bari in gaya maka. Tana da suna mai kalmomin sunan alphabet shine ake cewa ko guda shida ne.
Shida.
Son ta yake yi kaman ba gobe.
Da Allah, to da Allah ne.
In kai wasa yanzu nan zan tona maka asiri a nan wurin.
Ai mako mai zuwa ko?
Ya ka ji.
Kina ji?
An ce fa babu kyau ka haɗa ramin da babu kyau ka haɗa ramin da ba shi da amfani.
Insha Allahu. Ni in ji tura sun ce chief investigation. Ni zan yi mishi bincike sosai.
Akan wannan.
Eh, kanki ma gaya mu mako mai zuwa za mu gaya musu.
Na dai baka sata ansa kalmomin sunayenta guda
Ina zuwa, ina zuwa. Masu kallo, kafin ya faɗo muku da wannan, kun san dai a har kullum ni naku ne, kuma a koda yaushe sunana Husaini Abdulkadir dan Hajiya.
Ai, ki kwantar da hankalinki kawai.
Kuma a yau a cikin shirin mu shakata mun tattauna ne tare da
Sa'ida Aminiya.
Sunana Suleiman Tanko Ibrahim na Halima.
Na mata. Mu haɗu da ku a sati mai zuwa domin ganin ci gaban shirin.
Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Eh, Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Shirin mu shakata, shirin mu shakata. Eh, mai shirye-shirye da faɗakarwa, Mama Afirka Hausa TV. Shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Husaini Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike ɗan malam ne. Cikin shirin mashakata, cikin shirin mashakata. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama.
Zuciya bar zance, ƙwaƙwalwa tana kai saƙo.